Yau zan yi tsokaci ne akan wannan rahoto da RFI ta fitar akan ƙasar Benin. Ganin wannan rahoto ya ƙara nuna mana ko in ce ya ƙara tabbatar mana da cewa abubuwan da ake guji ake ji ma Benin tsoron su sun fara tabbatuwa a ƙasar, sun fara wakana, sun fara bullowa, sun fara soko kai a ƙasar. Wato abubuwan da sojojinmu na Nijar suke ma Talon hannunka mai sanda a kansu game da waɗannan sojoji na Faransa zaman su a cikin Benin. Alamu sun fara nuna cewa tabbas waɗannan abubuwan sun fara haifar da ɗa a cikin ƙasar Benin, kuma ɗan nan ba mai kyau ba ne ba. Idan kuka dubi wannan rahoton da RFI ta fitar cewa sojojin jamhuriyar Benin sun sanar da cewa sun kashe mutane takwas wanda ake zargi masu iƙirarin jihadi ne a arewacin ƙasar. Ya ƙara tabbatar mun da cewa magana da sojojinmu suka cewa sojojin Faransa na nan a cikin ƙasar Benin zamne, ya ƙara tabbatar da gaskiyar wannan maganar tasu. Kuma rahoton ya tabbatar cewa a arewacin ƙasar, kuma kowa san cewa a arewacin ƙasar ne sojojin na Faransa suke zaune, hitar su daga Nijar. Domin iyakanmu da Nijar, iyakanmu da su ne su Benin ɗin sojojin suke. Kuma nan ne arewacin ƙasar ita ta Benin. Ina abubuwan suna aka yi ma Talon gudu, aka yi ta mishi hannunka mai sanda a kansu cewa waɗannan mutane ba mutanen amana ba ne ba, ba mutanen arziki ba ne ba. Ya kamata shi kore su daga ƙasar shi kamar yadda kowace ƙasa take ƙoƙarin kore su daga ƙasar ta. Domin duk ƙasar suka shiga waɗannan mutanen ba za su kawo alheri ba, ba alheri a tattare da su. Duk inda suka shiga shiri ne ke tattare da su. So ba mutanen arziki ba ne ba. To sai gashi wannan rahoton da RFI ta fitar tabbatar mun da cewa tabba tabba wannan labarin, wannan maganar sha gaskata maganar cewa akwai sojojin na Faransa a cikin wannan yanki. Domin duk inda suka ɓalla sai ta'addanci ya ɓulla, duk inda suka zauna sai ta'addanci ya je wurin. Duk wanda ya san ƙasashenmu a tsawon shekaru 12 ko 13 da aka fama da wannan matsaloli na ta'addanci a yankunanmu, a ƙasashenmu, ba ka taɓa jin an ce a jamhuriyar Benin akwai ƙungiya ta ta'addanci ba, ko wata ƙungiya ta ta'addanci ta je can wannan ƙasar tana kashe talaka ko tana wani ta'addanci, ba ka taɓa ji ba. Amma yanzu daga zuwan sojojin Faransa a wannan ƙasar, wata nawa ne duka duka zuwan su, yanzu ka ji har an kashe mutum takwas wanda ake zargin cewa masu iƙirarin jihadi ne. Yaushe ne duka duka suka shiga ƙasar Benin? Wannan zai ƙara tabbatar maka cewa waɗannan mutanen ba mutanen arziki ba ne ba, ba su da alkhairi ko misƙala zarra tattare da su. To kuma dai menene, yanzu dai Talon ya taro ruwan dafa shi tunda ya kawo mu al'umma shi waɗannan mutanen, wannan shiri a cikin ƙasar shi, kuma gashi sun fara nuna sharrin su. To wannan somin taɓi ne wallahi, matuƙar ba a ɗauki mataki ya kore su ba, wannan kaɗan suka gani. Amma muna fata Allah ya tsare, Allah ya tsare, Allah ya tsare a bakin nan. Mu ma Allah ya kawo mana ƙarshen wannan matsaloli. Da yardar Allah ƙasashen mu sai sun zama ƙasashe masu 'yanci insha Allah. Allah ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasashen mu na AES da ƙasashen musulmi baki ɗaya. Allah Ubangiji ya ƙara mana arziki mai yawa mai albarka. Allah ya ɗauka ƙasashen mu, Allah ya kare waɗannan shugabanni na ƙasashen mu na AES guda uku. Allah ya ci gaba da kare mana su, Allah ya ci gaba da tsare mana su. Allah Ubangiji ya taimake su, ya ba su nasara, ya ƙarfafa gwiwansu a duk inda suka sa gaba da kuma ayyuka na alkhairi domin talakawa, domin ci gaban al'ummarsu da ƙasashensu. Allah ya Ubangiji ya riƙo da hannayensu wajen yi ma al'ummarsu aiki na adalci, bisa adalci da cancanta insha Allah. Allah ya taimake su, Allah ya kare mana su, Allah ya tsare mana su daga sharrin maƙiya na cikin gida da na waje.